Al-khawariju, face cikin wanda suke daga cikin khawarija, mimman huwa khairun minhu, ba ma za a haɗa su da Ahlus sunna ba. Fa inna rawafida, yan shi'a, sharrun minan nawasibi. Walladhina tukaffiruhum, da wanda suke ka au tufassiquhum ar-rawafidu, hum afdalu min alladhi tukaffiruhum aw tufassiquhum an-nawasib. Sai mu tashi amma Ahlus sunna. Yatazaharuna bitashayyu'i, suna bayyana shi'a ne liqillati aqal shi'a. Amma su kusan anna ne na gidi, ba su da alaƙa da addinin ba. Tunda dama an yi magana shi'a ita ce dandalin fitinan duniya. Mai son juyin mulki sai ya shiga shi'a, mai son kaza sai ya shigo shi'a, mai son kaza sai ya shigo shi'a, wanda yake neman shugaban sai ya shigo shi'a. To haka shi'a take. To dama su wa'annan batiniya sun shigo ne don neman abin da suke nema. Wa jahaluhum, suka biyo ta shi'a, liyatawassalu bihim, su yi amfani da su ila agradihim. To su wayannan batiniya, ina jin sun mun so mu shiga mu Ahlus sunna, musamman garin Kaduna ko arewacin Najeriya, wannan lamarin din. Tunda mun gafala. Ta dalilin gafalan mu shi'a ta tsare cikin mu ba mu sani ba. Har ta riƙa, har ta yi saiwoyi, har ta fara fure, har ta fara ‘ya'ya, ‘yan shi'an suka fara shi. Ba a su da kansu suna cewa masallatan mu suka kafu da siffan ibada. Tunda mai mutumin da zo itikafi, ai kana masa tsammanin alheri. Kai kana ga ka kasa itikafin nan. Amma shi ya zo kwana da kwanaki, galibiya masu ce su sun ma shiga itikafi duk daga farkon wata. Ba fa duk wanda ya shiga itikafi a farkon wata ɗan shi'a ne. A'a. Kaga mutumin da ke zaune, ka fita ka nemo abinci, ka zo ka tar da shi a zaune. Ana kiran sallah ya je ya ƙara asuwaki, ya ƙara asuwaki, ya yi alwala, ya zo ya zauna da ƙur'aninsa, yana zaune ina karatu. Ya za ka yi wasu mummuna ainihin abun nan? Amma ga mai hankali, don kana sallah, don kana tasbihi, don kana azumi, bai sa ka ɗauki mutum mutumin kirki ne, sai kun cakuɗa da shi tukuna. A ƙa'ida sai kun yi mu'amala da shi tukuna, ka gano daga inda yake, ka gano me yake so ya cimma. Ma tukuna waye malaminsa? Tukuna in mujallu yake amfani da su, mujallun wacce ƙasa ne yake amfani da su? Kaga a nan zaka iya sani ko menene, zaka iya ɗan hango canke-canke, ba wai kawai zaka taɓa zai haska ma ka fara canke-canke, an yi nan wurin kuwa, an yi nan wurin kuwa, to kana bin maganganu. To da sun zo daga itikafi, sai ka ji an ce to yan itikafi za su yi su taru su yi mitin. Su waye ce yan itikafi da suke mutum, wannan ba matsala ne ba. Har mutane za su yi mitin a masallaci, ba ka san wayannan mutane ba Allah suke nufi ba. Sai dai da shugaba za su yi. Ma'ana shugaba na ƙoli gaba ɗaya. Duk ba za a taɓa yadda da masallaci da wata ƙungiya ba, komai ƙanƙantanta. Ko masu shara ne. Ba maganan mitin. An yi dai shara an gama wannan kwayi da ai, amma ba maganan kwai mitin ko tattauna wasu abubuwa. A nan za a haɗa juyin mulki. Za a haɗa rusa wani abu da aka kasa, ba juyin mulki ne ba irin na gwamnati kaza kaza. Kana da makaranta shekara 50 su wargaza ta, ya sun cuce ka. Shekara 50 kana fama da abin nan, ka fara samun sun fara ɗan tsira, sun fara warwarewa, sannan rana ɗaya wasu leburori su zo su fasa shi. So ne ba su shara, ko su ne masu karatun nahawu, ko su ne masu karatun littattafai, ko su ne masu hadda. Daga hadda yaushe daga hadda za a koma mitin? Ha. Ai ka gani misalin Allah ya sauƙaƙe, a gidan soja ba a mitin komai kankantansa, in da an ga mutum uku suna zaune suna mitin za a ce kai wayan ta kawo musu kawai.
Yaya aka yi, yaya aka yi, hira ku ta ƙi ƙarewa. Da mu kuma suka zuba ido su kwana suna menene ƙarshe shi a ta riƙa. Aka waye mu'uzami ta samu manyan mutane su ne jigajiganta. Daga 'yan kwamiti suka samu suka rinja ‘ya'ya, tun da idan mutum yana so ya shige ka sai haɗa da ɗanka. Ce yaro shi ka dubara shi isa ya kaga zamanin yanzu suke ɗaukar ɗan shekara 20 sha. Hanyar ta har kalla yake to shi ke ya san yadda zai maka ka saki jiki da shi sai ya abotaka da ɗanka. Kaga za su shigo gidanka tare, za a yi menene tare, in an ce wani ɗan shi ya ce a ina yi gashi yaron da ke kula yana gidana. Nan ku shi ya riga ya sha dafi ya dafar da ɗanka, to ƙarshen ta ɗankan ma ƙarshen ta sai ya zama ɗan shi'an baka sani ba. A lokacin aka ce ɗanka ɗan shi'a ne zaka ce a yaron da ni na haife shi ai ɗana ne. A'a, an gan su ga su a taro, ga shi a wane ne ko a irin menene irin website ɗin nan naku an buɗe gashi nan shi ne shugaban shi'a ta duniya menene me ya ce a yaro ne bari zan masa magana. Kai na ji labarin an ce kana shi'a ko? To ba na so. An ƙara shi. Shi kenan kana jin ɗan shi'an da ya sha dafin shi'a da wannan zai bar shi'a? In kana neman mahaukaci to kai mahaukaci ne. Shi'ar ba ma shi'a ba ya sha aƙida sannan ka ce da wannan za ka je ka hana shi, kana da iko da shi? In ma kana da irin wani iko mai ƙarfi a kansa sai yadda kai da shi sai ya daina zuwa taro amma yana abin sa zuci. Da zai ce to ka san babana ba zai bar ni ba, kaji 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 ya ba komai rabu da shi bishi a hankali. Duk abin da aka yi in ba za ka sa ba za a turo maka. A wancan lokacin za a kawo maka. A ce a zauna a yi miti. ‘Yan kaza, ‘yan kaza, ‘yan kaza ala hasabil masjidi. In dai balla ce masallaci na tashi. In kwata ma ya riga ya mutu ba ma ruwan kowa da shi. Sai dai in suka zo suka raya shi kuma ko za ku fita. To haka shi'a wannan musamman ubaidiyya batiniya haka ta yi da ta tashi irin wani matsiyacin mamaya ta mamaye Afirka ɓangaren ƙasashen musulmai da ke je su ba ta shiga Misira, ta Misira ta shiga Hijaz, tunda sai ta kai ta karɓe haramaini. Wa awwalu ha'ula'i farkon wa'annan bal khiyaruhum humul mukhtar bin Abi Ubaidi al-Kazzab. Tunda an kalora shi fa sai da ya sulkuta da gidan Abdullahi dan Umar. Ya zauna da sahabbai har sai da ya surkuta da su. Yasa ko surkuta kai ɗin kai abin har gobe ana lamari a su. Duk inda mutane za su koya muku gazol fikiri to sai sun ce maka kai hattara da surkuta. Ya ɗauko magana yar Jafar ne ko yar ina ɗin nan ne tana bin wani mutum tana son ta kama shi. Mu ba mu da inda za mu zauna mu tattauna. Tana so ta kama shi ta zo ta aure shi sai da suka yi 'ya'ya biyu. Suka haihu biyu sannan ta kama shi. Lamarin kaka sai a hankali. Duk inda aka zauna za a yi maka. Isa kaga ka ji ya yi tambaya? Ai santa ba shi an ba shi to ya ƙi shi ne. To yanzu sai dai igala kawai. Dawo santa shi. Ina abin nan in ka samu ƙyanya ƙyayya. Haka nan yi kwance-kwance ya shige babbawan Allah nan ya auri yarsa. Ana yin cararrab aka samu aka ɗan taɓa sosai da sauransu sai ya zaburo. Shi ne mai adalci don haka sai ya ɗauki fansa wa Husaini.
Fa innahu kana amiru shi'a, shugaban shi'a ne Mukhtar. Wa qatala Ubaidullahi bin Ziyad, ya kashe gwamnan. Tunda ya yi ƙarfin da ya yi kukan kura gwamnan yanki ya kashe. Wa azhara al-intisara lil Husaini, ya bayyana goyon bayan Husaini hatta qatala qatilahu, duk wanda aka san yana da hannu akan kisan Husaini sai da ya kashe shi. Ashe yana ɓoye da wani abu. Idan ka ga mutum yana kici-kici, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, kalli kici-kicinsa. Ba ka ganin mutum na har shiga ya fita, ya shiga ya fita, kawai a saka masa abu. Duk wani illahirin wanda ya kashe Husaini sai da ya kashe shi. Wa taqarraba bidhalika ila Muhammad ibn al-Hanafiyya, ya nemi shiga ta wajen ainihin Muhammad al-Hanafiyya dan wajen Aliyu. Wa Ahlul Baiti, da Ahlul Baiti gaba ɗaya. Daga nan a ƙarshe bayan ya gama komai an sallama masa, idda annubuwata. Ka gani mutumin da ya kashe wanda ya kashe Husaini, ai mutumin kirki ne, yana sallah, yana wane ne, yana wane ne. A ƙarshe ya ƙare da shi ne annabin ƙarshe. Wa anna Jibrila ya tihi. To haka duniya take, sannu sannu, sese sese. Maganar mutum ta harshe ba ita kake kallo ba, mu'amalarsa kake kallo. Sannan kuma cikin rayuwar shi abu nawa ya faɗi ma ya cika. Ai ba takarda za ka kalla ba, ya rubuta rubutu a tuntuni a yake. Ai ba abu ɗaya za ka kalla ba. A ina ya taso, da me da me ya taɓa faɗi ya cika. An yi kaza da shi bai cika ba, an yi kaza da shi bai cika ba, an yi kaza da shi bai cika ba, har uku. Sannan kuma ya zo ya ce maka yau ya gyara, ya shiga kaza, ya ce a a ka dai canza salo ne. Wancan hanyoyin duk da ka shirya baka ci nasara kansu ba. Kuma abun mamaki, mutane sai su zo su dinga baka baki, ka yadda da shi, ai mutumin kirki ne, me ya yi maka? Shi yana son ka, duk inda ya zauna yana son ka, ni ina da sirri tare da shi, ina son kaza, ran nan ma a wuri kaza ma na ga an yi dambe da shi saboda kai, a wuri kaza. Ce a a ni ban sa shi dambe a kaina ba, inda ni ne. Ban ce ka kare ni ba. In ka ga wani na neman algarkawi ka ce gashi can, in kana iya zuwa wurinsa. Zuba mana ido. Za ka gani. Ai wani ya gaya masa magana tashi na yi kaza cewa a duka bari. Me yasa kai ni ban saka ba. Wa qad thabata fi sahihi Muslim عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال سيكون في ثقيف كذاب ومبير. قبيلة ثقيف za a samu kazzabu, za a samu mubiru. La'alla kazzabu kun san kazzabu, mubiru ma kun san shi, wanda bai san shi ba shine za a yi wani mai kisa, mai ƙarar da al'umma, al'umma musulmai, zai kashe musulmai, ko kuma zai yi mulki na diktaturi. Haka annabi faɗi magana ya wuce. Ana nan ana kallon maganar annabi, fakana al-kazzabu sai ya zama huwal muqtar. Saqifi ne. Bayan yayi wani abu a idon mutane, a idon mutane bihinta. Ashe ashe wanda ma wanda suka kashe Husaini, wanda ya ƙare shi annabi ne, ya kaga kujerar kakan Husaini yake nema. Annabtakan yake nema. Sai isa magana da baki. Kuma sannan wani abu ga jama'a, Ka daina tsoma bakinka abin da baka sani ba. In kana son ka yi wa mutum nasiha, to ka zo ka same shi: wani amna ma nasiha, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kaza, ban sani ba ko kana sanar da shi. In mutum ya ce maka ina sanar da shi, shikenan. Amma kaga zai biyo ka bayan da ya ce maka Allah ya saka ma da alheri, amma na sanar da wannan matsala. Amma dai abin da kai ka ci kaɗa da ka zo ka faɗa min. To wai idan yaro zai maka nasiha, wai zai maka nasiha ne sai ka bar abin da ke ci ka zo ka bi nashi. A'a, in ka ja ina so zai gamsar da kai ne, baka gane ba ne ba, bari i ganar da kai. Sai aji aji. Ko Muktaru bun wane ne bun Ubay. Wa kana al-mubiru, shi ko mubiru an ce huwa al-Hajjaj bun Yusuf al-Thaqafi. Ai kaga Asma'u ma ta faɗi lokacin da Hajjaju ya kashe ɗanta, aka rataye shi kwana wajen 3 ana kallon gawan shi. Shine ta zo ta same shi ta ce to ai eh, ta ce eh, aka ce a sauke shi abin da shi ta yi ce sai uwarsa ta zo tukun. Sai na ga ƙarshen girman kan uwarsa. Ta zo ko ta caɓa masa magana. To ai ta zo ta kalle shi ce yaro a gaishe ka, ka ci kana duk abin da ɗa yake wa uwarsa ka yi masa. Sannan ya ce ije ya samu ta samu waje ta ce to ya kamata wannan janar ɗin a saukar da shi ƙasa ya huta. Ya ce to, ya ce a gabansa kai ta ce an ce kazzabu za su bayyana a saƙefawa. Sun yi maganganu dai masu zafi, ya yi magana, ta yi magana masa maganganu masu zafi. In ce to kazzabu mun gan shi Muktar, amma mubiru kai ne. Ga gabanta, a gabansa kai ta gaya masa kai ne mubiru da annabi ya faɗi. Min al-ma'lumi anna Umar bin Sa'ad wa min al-ma'lumi, yana daga cikin magana sananna, anna Umar bin Sa'ad amiru sariya, komandan rundunar da ta kashe allati qatalat Husaini, ma'a zulmihi, tare da zaluncinsa, wa taqdimihi dunya ala dini, ya zaɓi duniya, tunda an ce ko dai ya je ya tare Husaini ko a sauke shi, ya kummace ya kashe Husaini, tare Husaini. Kaga yana neman duniya. Lam yasil fil ma'asiyati, a zunubinsa bai kai ila filil Muktar bin Abi Ubaidi ba. Ko wa ya kashe wanda ya kashe Husaini a ƙarshe ce to shine annabi. Shi ko wancan ya kashe ne a matsayin shi laifi yayi, shi ma san ba daidai ba, zunubi yayi. Min Abi Ubay alladhi azhara al-intisar lil Husaini, wanda ya bayyana taimakon Husaini, wa qatala qatilahu. Bal kana hadha ka akzabu, wannan ya fi ƙarya, wa a'zamu zamban min Umar bin Sa'ad. Fa hadha shi'i, wannan bashi'i sharrun min zalika nasibi, ya fi wancan nasibi. Nasibi waɗanda suka yi faɗa da iyalan gidan annabi su ake ce musu nasibawa. To ku faɗa da suka yi faɗa na cikin gida, wannan ba an yi faɗa ne a tsakaninsu wannan kafiri ne wannan musulmi ne ba. A'a. Wannan ya zo zai karɓi mulki ce to bara ba shi ba. To kako mai karɓar mulki dole a kashe shi. To sai dai kuma kisan an masa zalunci don ya ba da kai. Ya ɗaga hannu ya yi saranda a kai shi wurin halifa. Ya masa hukuncin da ya dace. Sai ce sam. To dole ya koma gefe ya taso da rundunarsa aka yi faɗa aka kashe shi. Kaga an kashe shi a matsayin an cuce shi. Bal wal Hajjaj ibn Yusuf khairun min al Mukhtar. Hajjaj ya fi Mukhtar ibn Abi Ubayd. Fa inna al Hajjaja kana mubiran kama sammahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, yasfiku dima'a bighairi haqqi. Yana da zubar da jini ba bisa cancanta ba. Wal Mukhtaru kana kazzaban yadda in nubuwa.
Wa itiyana Jibril ilayhi. Wa hadha dhanbu, wannan zunubin Muktaru, a'azamu min qatalin nufusi. Fa inna hadha kufrun. Wa in kana lam yatub minhu kana murtaddan. In bai tuba ba to ya yi da. Wal fitnatu a'zamu min al qatl. Ma'ana shirka kenan. Wa hadha babu, wannan babi ne muttaradun gamamme, la tajidu ahadan mimman tazummuhu shi'a bi haqqin aw batilin illa wa fihim man huwa sharrun minhu. An buga misali da biyu kawai, Mukhtar da Umar. Ko? Idan me yake da suna, Umar ya yi laifi, to laifin Mukhtar ya fi na Umar. To wannan ce babi ne gaba ɗaya, duk wani mai laifi da za a daga a Ahlus Sunna sai ka samu a Shi'a sharrun minhu. Illa wa fihim man huwa sharrun minhu. Wala tajidu ahadan, ba ka samun wani mimman tamdahu shi'a, wanda Shi'a ke yabonsa, illa wa fi.